فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, idan kun ji tsoron kada ku yi adal, ba za ku iya adalci a cikin marayu ba wanda kuke kula da su, to fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. A ku auri abin da ya yi maku kuka sami ikon yi daga mata biyu ko uku ko huɗu. Fa in khiftum Allah ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Idan kun ji tsoron ba za ku iya adalci ba a cikin waɗannan matan da za ku tara, to ku auri guda ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko abin da kuka mallaka na ku yangi, zalika adna Allah ta'ulu, wannan shine yafi sauƙin ya zama kun yi rashin adalci a cikin iyalin ku, watan kun karkace, kun yi zamewan kafa. A wannan ayar a zahirinta ya shigar da dama daga cikin malamai baya cikin waton binciken menene munasaba, saboda idan kun ji tsoron ba za ku iya adalci a cikin marayu ba ku auri mata, to me ake nufi? Amma dai Nana Aisha Allah ya kara mata yarda a hadisin Bukhari al-muttafaq alaihi wanda Urwatu ibn Zubair ya ruwaita daga wajenta, a watan hadisin Bukhari da Muslim, tana faɗa masa cewa abin da ake nufi shine idan mutum yana zaune da marainiya a hannunsa, ana magana ne da waliyai a nan wajen, idan mutum yana riƙe da marainiya a hannunsa sai a ya ga saboda yana son ya mallake abin da aka bar mata na gado, ko wani dalili ya ji yana son aurenta, tana marhalar maraici, mun sani kuma marainiya bai halatta a yi mata aure kafin isanta marhalan bulug ba, saboda ita dole ta zaɓa wa kanta, wata sai ta kai mustawar rushd, marhalar rushd, ya zama za ta iya yadda, za ta iya zaɓa wa kanta, saboda babu waliyi mujbir a kanta. To idan kuka ji tsoron ba za ku iya adalci ba, wato ba za ku iya ba su sadaki, ku ƙara musu kuɗi, ku kyautata musu yadda ya kamata ba, to ku auri sauran mata, ga mata nan a gari ba su ba, ku yi ta auren matayen da Allah subhanahu wataala ya ba ku ikon aure, ku auri mata biyu, ku auri uku, ku auri huɗu. Idan kun ga ba za ku yi adalci ba kuma, to ku tsaya a mata ɗaya. Wannan malamai suka ce shine abin da ake nufi da shi, watan ana magana ne da waliyai waɗanda su marayun suke zaune, marayu mata suke zaune a hannunsu, idan an ji tsoron cewa ba za a iya musu adalci ba. A shi nan tuqsitu, in aka ce aqsata, yana nufin mutum ya yi adalci a cikin wanda a cikin hukuncinsa, domin kalma ce wacce tana cikin kalmomi da wannan alhamzan da ta zo a farko malaman larabci na ce mata hamzatul izala, domin a asalin ma'anan kalman daga kasata ne, shi kuma kasata yana nufin zalunci. To idan aka sa mashi alhamza a farko sai ya zama an kawar da zalunci, ya zama adalci kenan. So da aqsata ya koma adalci a lokacin da qasata yana nufin zalunci. Kaman ajama ne, ajama yana nufin maganan da ba a gane ba, watan ko rubutun da ba a gane ba, ba a yi ma tanƙitsi ba yanda za a fahimce shi, ko maganar da ba a fahimce shi ba. Amma idan aka ce a ajama, to an bayyana kenan, ya zama abin da za a iya fahimta idan aka ƙara mashi alhamza. To haka dai shi ma wannan a qasata da aqsata. So in khiftum Allah tuqsitu fil yatama, idan kun ji tsoron ba za ku iya adalci a cikin su waɗannan marayu ba, to fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba.
Ku auri abin da ya samu maku kuka iya, watan za ku iya aure daga mata biyu ko mata uku ko mata huɗu. A nan wajen wato hikiman hana waliyi ya zama shi zai auri wannan marainiyar da take hannunsa idan ba ya yi matukan mubalaga wajen kyautata masa ba mata ba, saboda marainiyan ta zama tana da wanda za ta koma masa idan husuma ya faru. Idan wani abu wanda ba a fata tsakanin miji da mata ya faru, to sai ya zama tana da wani wanda za ta koma. Amma in ya zama wanda yake ma dunahu fil qu'dad ne, wanda yake alakan shi da ita, walicin shi da ita, asibcin shi da ita bai kai, yana kasan sa ne, to sai ya zama watan danganin nashi bai kai nasa ba, to sai ya zama tana koma zuwa ga na nesa, alhali ga wanda ya fi kusa. Don haka sai aka ce to ya bar ta ta je ta auri wani don ta zama har yanzu tana da waliyi mai jibintar lamarinta. Idan wa in khiftum shiqaqa bainihima ɗin nan fa ba su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha yurida islahan yuwaffiqu Allahu bainahuma. Sai ya zama tana da wanda ita ma idan wani abu ya faru ana tsoron saɓani ya shigo tsakanin mijin da matan, to tana da wanda ita ma za a aika daga nata gidan, watan tana da nata waliyin da za ta koma zuwa gare shi, ya zama ita ma nata mustanad din. Abu Hanifa, Allah ya kara masa rahma, ya dogara da wannan ayan na cewa a ganinsa wannan yana nufin ya halatta a auri yarinya marainiya kafin balaga, domin tunda Allah subhanahu wataala ya ce fa in khiftum shiqaqa, fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kuka ji tsoron ku yi rashin ku yi adalci, kamar ba za ku yi adalci ba, to tunda Allah subhanahu wataala ya ce ba za ku iya adalci ba, ashe idan kun ji za ku iya adalci to za ku iya auren kenan a mafhumul mukhalafa. Saboda haka ya riƙe da wannan cewa to ai za a iya auren marainiya ko da bata kai shekarun bulug ba, sharaɗi dai ya zama an kyautata mata, an yi mata dukkan abin da ya cancanta na haƙoƙinta an bata. Ko da yake dai a cikin wannan ƙaulin ya saba da dukkan malamai, watan sauran malamai sun saba masa, marainiya ba za a iya aurenta kafin ta kai shekarun rushd, kafin ta kai shekarun bulug ba, saboda kamar yadda muka ce ba za a iya mata ijbar ba. Wannan kuma matsalar ijbari matsala ne da kila zuwa gaba in mun sami lokaci insha Allah za mu dan yi taliki gurgudu a wannan kuma har yanzu wannan aya yana nuna mana cewa daga ko shan abin ke nema din, to wannan a wannan yanayin zai iya aurenta kenan shi da kansa. Idan aqsata, ya zama ya bayar, ya ba da abin da ya isa. Illa dai idan ya zama zai bayar din, zai aure ta da kanshi, to a nan ba zai ya zama a kamar yadda muka sani ba zai zama waliyinta ba. Ko da yake Abu Hanifa ya tafi akan cewa zai iya zama shi kanshi shi zai aure ta kuma shine waliyinta, saboda haka sai ya daura auren ta ya baiwa kansa. To amma dai wannan kauli ne wanda yake mai rauni. Jamhurin malamai sun tafi akan cewa ba zai iya zama mata waliyi ba a nan wajen, sai kuma wani wanda yake ma dunahu fil qu'dat sai ya zama shine zai zama mata waliyi, ita kuma sai a bayar da aurenta, shi kenan shi sai ya aure ta, sai wani ya zama mata waliyi, a khilafan da Abi Hanifa kamar yadda muka faɗi. Wallahu a'lam. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. A nan wajen an sami wasu, wannan wajen ya zama musu shubha, sai suka fahimci masna wa thulatha wa ruba cewa za ku yi auren mata bibbiyu ko uku uku ko hurhudu. Saboda haka wata mata biyu a lokaci ɗaya ko uku a lokaci ɗaya ko huɗu a lokaci ɗaya. Don haka a fahimtar su shi kenan namiji ɗaya zai iya auren mata tara kenan. Suka dogara cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ya auri, ya hada iyali tara a lokaci ɗaya. Wannan shubha ne na rashin fahimta, kuma da rashin fahimtar larabci dai da farko, da kuma rashin fahimtar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kullum dai ana koma zuwa ga maganar Allah subhanahu wataala, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don a gane mene ayoyin Alqur'ani suke nufi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko mun sani lokacin da Ghailan ibn Umayya ya musulunta, hadisin Muwatta Malik, ya musulunta yana da mata 10. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya riƙe mata huɗu daga ciki ya rabi da sauran. Saboda kaga ashe abin da ya halatta wa mutum shine matuƙa tukewa na ƙarshe shine wannan hudun. Kuma inda za a biyewa Wannan fahimtar nasu wanda suka fahimci wannan maganan, to shikenan abin da magana take nufi shine mutum zai iya auren mata ma ko nawa yake so. Wasu malamai suka ce ana nufin ya zama ma 18 kenan, saboda masna bibbiyu sau biyu, sulasa uku uku sau uku, ruba'a huɗu huɗu sau biyu, ko huɗu huɗu sau biyu, da uku uku sau biyu, da biyu biyu sau biyu, kaga ya zama 18. Ko a'a ma masna kawai in dai za ku aure, ku aure su bibbiyu bibbiyu bibbiyu, ko guda nawa ne a wannan a lokaci ɗaya. Haka uku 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 uku, in dai uku uku kuka aura a lokaci ɗaya ko nawa ne, in dai huɗu huɗu kuka aura a lokaci ɗaya ko nawa ne. To kaga duka wannan babu mai hankalin da zai fahimci wannan. Shi kawai abin da nassin yake nufi wa nuktar take nufi shine magana ne Allah subhanahu wa ta'ala yake yi. Kuskuren waɗannan mutanen shine suna subhanahu ta'ala yana yi da jama'a ne. Wani malamin mu, Allah ya saka mishi da alkhairi, yake cewa kwatankwacin kamar malamin makaranta ya shigo aji sai ya ce wa ɗalibai, "Ku buɗe littafanku, ku buɗe littafanku." Kaga a nan da malami ya ce ku buɗe littafanku, ɗalibin da bai da hankali, mai ƙarancin hankali, mai ƙarancin basira, shine zai ɗauko duka littafan shi na jaka ya kama bubbuɗewa. Amma ya san cewa wannan littafan ba yana nufin kowane ɗayan ku ya buɗe duk littafansa ba ne, yana nufin kowane ɗayan ku ya buɗe littafinsa, amma littafan ana nufin jama'a ne. Tunda ku gaba ɗayan ku jama'a ne, to a matsayin ku na jama'a, to littafan ku kowa littafinsu ɗaiɗai. Saboda haka masna, kowane ɗayan ku zai iya auren mata biyu, wa sulasa, kowane ɗayan ku zai iya auren mata uku, wa ruba'a, kowane ɗayan ku zai iya auren mata huɗu. Wannan shine abin da nassi zai ke nufi, kuma ba zai iya nufin ma, wata nassin ba zai nufi saɓanin wannan ba, sai dai kawai a khayalat na ko waham na wanda ba su fahimci yanda afaninul arab a cikin zancen su ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Malamai sun yi saɓani akan mutumin da ya auri ƙari akan mata ta huɗu ɗin, ya auri ta biyar. Imamu Malik, Allah ya kara masa yarda, da dama daga cikin a'imma sun tafi akan cewa ma kawai irin wannan mutumin za a jefe shi. Watan yana da za a yi mashi haddin zina na atayyibu zani, za a jefe shi. Wasu kuma suka ce a'a, idan bai sani ba, akan bai san hukuncin ba ne, ko muta'awwilan ne, mu'awwilan ne, yayi yana mai tawilin aya ne, shi a ganin sa fahimtar sa kenan, iyakan ganewansa kenan da sauransu, to za a yi mashi bulala amma ba za a jefe shi ba, saboda tudra'ul hudud bi shubuhat. To kuma hudud ɗin duk lokacin da suka zama sun fi aglas haddan, duk lokacin da aka sauka zuwa ga abin da yake arak. Amma dai gaba ɗayansu sun yi ijma'i akan cewa yu'abbadu tafriq bainahuma, watan za a raba su, saboda manista ajala shay'a qabla awanihi ɗin nan uqiba bi hirmanihi, za a raba su kuma har abada ba za ta halatta gare shi ba wannan matar, saboda ya aure ta. Kamar dai mutumin da ya auri mace ce ta hudun tana cikin idda, ya rabu da matarsa ta huɗu bata gama idda ba, sai ya je ya aure. Kaga a wannan wajen za a raba tsakaninsa da wannan matan, wayu abadu tafriqu bainahuma, saboda wancan ta hudun bata fita daga cikin ismansa a lokacin da ya je ya aure wannan ta biyar din ba. Wallahu alam. Wannan mas'alan masna wasu lasawaru ba yana cikin mas'aloli wanda maza suke amfani da shi sosai. Shi kenan kawai haka nan mutum kawai yana jin cewa akwai masu laffaka ma hadisai su ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana cikin talauci ka ƙara aure, in kana haka dai ko ku yi aure ku hayayyafa. Wannan kam ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya hadisi ne. To amma ya kamata duka mu gane cewa waɗannan abubuwa ne da za mu aje su a cikin siyakin su. A manzon Allah, Allah subhanahu wataala ya sanya su a cikin siyak muayyan, sannan kuma mu ma dole mu aje su a cikin siyak. Bai kamata mu riƙa ɗaukar kyautan Allah subhanahu wataala muna aje ilzamat ɗin Allah ba. Ko da yake kuma a wannan lokacin kuma ba muna goyon bayan ƙasashe, don da yawa daga cikin ƙasashen Larabawa ma yanzu suna ta yin dokoki wanda suke hana ma ta'addud. Watan kawai su ba su yadda ba mai mutum namiji ɗaya ya auri mace fiye da ɗaya, don namiji sai dai ya auri mace ɗaya. Wannan kuma gaskiya rashin fahimta ne daga wurin su. Allah subhanahu wataala ya yafe masu, domin Allah subhanahu wataala da ya halitta ya san yaya ya halicci garizar ɗa namiji, ya san yaya ya halicci adadin maza zuwa adadin mata. Saboda haka dan rahamarsa ya sanya maza su zama suna iya auren fiye da, watan Allah subhanahu wataala, kamar yadda wasu malamai suke cewa, ya sanya akalla mata sun kai double ɗin maza. Saboda haka sai aka halatta wa namiji ya auri biyu ko uku ko huɗu, saboda an san cewa za a sami wannan lissafi ne na ilimi sosai, an san cewa za a sami wasu maza wanda ba za su yi aure ba gaba ɗaya.
Za kuma a sami da yawa wanda za su auri ɗaya. To kaga a nan biyu ya zama shine mutawassit, kuma dama adadin double ne, to biyun sai ya zama shine mutawassit. Wanda ya auri huɗu, to kaga ya yi isti'adon, ya ɗauki nashi biyun da biyun wanda bai auri ko ɗaya ba. Wanda ya auri uku ya ɗauki biyunsa da biyun wanda ya auri ɗaya. Saboda haka wanda ya auri biyu ya tsaya a tsakiya. Saboda haka sai ya zama mutawassiɗin adadin, sai a samu watan abin da har masanan lissafi suke ce ma mutawassit, watan sai ya zo a sami mutawassit, sai ya zama an sami balance. Wancan da bai yi aure gaba ɗaya ba, wanda ya auri huɗu ya yi isti'azan adadinsa, wanda bai ya auri ɗaya kawai, wanda ya auri uku ya yi isti'azan ragowar adadinsa, wanda ya auri biyu ya tsaya a tsakiya, wanda dama shine adadin da a shari'a ta aje na cewa misali yawan mata idan za a yi muƙarana da yawan maza. Don haka dai waɗannan daulolin gwamnatoci da suke hana wato aure ko su ce mu namiji, amma ba laifi ba ne a sanya sharuɗa, ba laifi ba ne a sanya koyo, domin ko auren ma a farko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man istata'a minkum ba'ata ne, balle kuma wanda zai ƙara aure ƙari akan iyalinsa da yake da ita, to wajibi ne ya zama zai iya waffarawa. Na ɗaya dai ba wani cutarwa da zai sami wacce take gida. Dalilin wannan da za a auro ba za a takura wacce take gida tana da ɗakunan ta guda biyu ko uku, a ce za a rarrage, a ɗauki wani sashin ɗakuna, ko ana bata wani nau'in abinci a rage mata kalan abincin da ake bata saboda za a kawo wata, ko ana bata wani kalan tufafi a rage mata abin da ake bata saboda za a kawo wata. Duka wannan bai halatta ba a mutum ya ƙara aure a wannan yanayin. Amma idan ya zama yana da hali, yana da yalwa, zai iya yalwata mata, ko ya zama ita ta yadda. Wannan matsala ana magana cewa idan bata yadda ba ne, don matsala ce ta aqdiya. Amma idan ita uwar gidan ta yadda, wadda za a yi auren, za a yi wa kishiyan, ta yadda da haka, shikenan, wannan zaɓin ta ne, babu wanda zai ce wani abu. Amma dai muhimmin abu shine lallai waɗannan ƙawanin da ake sawa ba a kalli wannan ɗabi'an na halitta ba, sannan kuma ba a kalli ɗabi'a na gariza jinsiya na mazajen ba, wanda wannan kuma yana cikin dalilan da kamar yadda shehunmu yake faɗi, wacce idadu zauji shar'i ja'a li hikmatin ta'udu li niswanin ila yawma yunfakhu, fa in lam yakun ko wa in lam yakun tulfi jumu'an awanisan tukhalifu ahkaman fa kaifa tuwabbihu. A idan ba a bari mata sun an bari shari'a cewa a auri mace fiye da ɗaya ba, to za ka sami mata sayyidat, 'yan mata, ga ta budurwa ta kai shekara 30 da wani abu ba miji, ba ta yi aure ba, ko ta kai ma shekara 40 ba ta yi aure ba, saboda an dage kowane mutum ɗaya sai dai ya auri mace ɗaya. Ko ga wata ta yi aure, wani dalili ya sa auren ya mutu, ko mai gidanta, ko ta rasa mijinta, shikenan sai ta zauna babu aure, saboda masu neman auren samarin kowa yana neman kuma ya auri matarsa ce kwara ɗaya ta farko, wanda kuma in ya aure ta shikenan da wahala ya waiwayi wacce ta taɓa aure. To dalilin irin wannan sai ya zama akwai damuwa, sai fasadi ya yawa a cikin bayan ƙasa, sai fasadi da fajirci da fasikanci ya zama kuma an buɗe ƙofofinsa, kamar dai yanda muke gani shine tulfi jumu'an awanisan tukhalifu ahkaman, sai ka sami mata anisat da dama suna saba hukunce hukuncen Allah subhanahu wataala. Ko da yake wancan matakin da waɗancan ƙasashen suke ɗauka ba fita daga musulunci ba ne, kamar yadda kuma wasu suke gani. In an ce ƙasa ta yi doka na hana ta'addu, sai wasu ga kamar kafirci ne ko wani abu, ko kaɗan ba haka ba ne. Domin shi auren mace fiye da ɗaya, wato ba umarni ne Allah ya yi da a yi haka ba, a'a, halatta mana ne Allah ya yi. Akwai bambanci tsakanin Allah ya yi umarni da abu da Allah ya yi ibahan abu, abaha hulana, ya halatta mana za mu iya yi. Don haka amma asali dama shine mutum ya auri mace ɗaya, in ma ya ga ba zai iya bai zauna haka nan, wannan ya rage nashi da ya kare kansa. To don haka idan ya zama abu, watan kwatankwacin sa yadda za a fi ganewa, kwatankwacin bauta. Kaga bawa ba umarni ne addini yayi cewa a riƙa bawa ba. Da haka idan ƙasa ta zo ta ce, hukuma suka zo suka kalli maslahan su suka ce to shikenan, mu yanzu ba za mu ƙara yadda a ci gaba da aje bawa a garinmu ba saboda dalili kaza, dalili kaza, dalili kaza. In suka yadda akan haka, ya rage nasu. Ba za a ce sun kafirci ko wani abu ba. Ya danganta da ƙoƙarin ijtihadin da suka yi don isa zuwa ga wannan, su yi daidai ko su yi kuskure. Amma dai lallai abin da da yawa daga qawaninul ahwali shakhsiyya na ƙasashe suke sanni na hana auren mace fiye da ɗaya da sanya doka mai tsanani akan haka, gaskiya muna ganin cewa akwai kurakurai a ciki, kuma ga abin da yake haifarwa. Ko da yake kamar yadda muka faɗi, shi ta'addud din akan kansa ba wani abu ne wanda yake kawai shikenan dan maza da yawa suna ɗaukan shi kawai a matsayin wani kyauta ko wani offer kawai shikenan kowa ya sami dama yana tunanin ya zai yi aure mace fiye da ɗaya, ya zai yi aure mace fiye da ɗaya, wanda yake ba asalinsa ba kenan. Ya kamata kullum mutum ya ɗauke shi tare da iltizamat ɗinsa. In Allah subhanahu ta'ala ya yi mutane rangwame ya ba su kyauta, to ya kamata su karɓi kyautan tare da kuma abin da Allah ya ɗaura musu. Wannan abin yana da iltizamat, yana da iltizamat na ishra, yana da iltizamat na lokaci, yana da iltizamat na hali, na dukiya, cewa yana da hali, yana da ƙarfi. Wato abin da nake nufi na ishra, yana da zai iya, yana da lokacin da zai zauna da matan iyalin nasa, kowace ya bata haƙƙinta na zamantakewa. Mun dai karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda yake gaya wa Nana Aisha, yake neman izinin ta dan ya qiyamul laili sallallahu alaihi wa sallam. An ce akwai wani mutum da ya taba zuwa, wata mata da taba zuwa wajen Sayyidina Umar, yana tare da wani daga cikin mutanensa Ka'ab, yadda yake ce masa mai gidana yana da yawan ƙiyamun laili da yawan azumi da rana. Sai Sayyidina Umar ya ce to madalla da shi, abin da ake nema kenan da mutum, kin yi sa'an miji. Ta ƙara maimaitawa, Sayyidina Umar ya maimaita haka. Irin dai sai shi wannan Ka'ab ya ce ya amiral mu'minin, ba fa abin da take nufi ba kenan. Kaji kaji abin da take nufi, tana nufin cewa ne mai gidanta baya bata kulan da ya kamata na zamantakewan aure. Sai ya ce a to lalle tun da kai ka gane abin da take nufi, to kai mata hukunci. Saboda haka ya kira mai gidan ya tambaye shi, ya ce eh wallahi to shi dai gaskiya ga yanda yake kaza. Ya ce a'a. Ya ce to tunda ita mata ce, kuma Allah subhanahu wataala ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba, za ku iya auren mata biyu, za ku iya auren mata uku, za ku iya auren mata huɗu. To abin da za faru daga yanzu shikenan, an yaddan maka tunda za ka riƙe ta ita kaɗai, ba za ka ƙara aure bayan ta ba, tunda kai rayuwanka gaba ɗaya cikin ibada ne da azumi, to ba maganan ka ce za ka ƙara aure, za ka aure, za ka zauna da ita ita kaɗai. To amma kuma ita kuma za ta ƙaddara kamar kana da mata huɗu, ita ce ta huɗu. Don haka za ka yi ibadan ka a kwanaki uku, a kwana na huɗu kuma sai ka je mata, sai ya zama kaman kana ragowar kwana uku kaman kana kewaya wa sauran iyalinka ne ba ita ba. Don haka wannan nukta ce mai muhimmanci. Da yawa zaka sami mutane suna da arziki na dukiya, suna da kuɗi, suna da abin duniya, suna da hali, amma ba su da lokaci. To wannan rashin lokacin nasu dalili ne da zai hana su ƙarin aure akan adadin matan da lokacinsu zai dace da shi. Domin idan ba haka ba, idan ba a ba iyali lokaci ba, shi ma yana cikin dalilin da yake haifar da a ha'inci, abin da ake ce ma alkhiyanin zaujiya. Mata su riƙa fita suna ha'intan masu gidansu, su ma masu gidan suna can wani wuri suna ha'intan matansu, sai ya zama akwai nau'i na khiyana, sai rayuwa ta ginu kuma akan fasikanci da fajirci da rashin yadda da abubuwa da yawa wanda za su hayayyafa tare da wannan. Da haka dai wato maganan cewa a auri mata fiye da ɗaya babu shakka tabbatacce ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya sunnat ya ba namiji dama, amma kuma dole ne a yi adalci. Da yawa sukan ce ai Allah subhanahu wa ta'ala dama ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Saboda haka dama Allah ya ce ba za su yi adalci ba. Wannan ba abin da ake nufi ba kenan. Gaskiya rashin fahimtar sunnan manzon a maganar Allah ne subhanahu wa ta'ala. Mutum ya kafa hujja da wannan ya ce ai dama an ce ba zai yi adalci ba, dan haka zai aure yanda yake so. Abin da ake nufi shine adalci cikin abin da mutum ba zai iya ba. Adalci kila cikin mailin zuciya, adalci cikin kila natsuwan zuciya tare da ɗaya daga cikin matan biyu, da duk dai abubuwa kamar da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, hada qasami fi ma amlik. A lokacin da ya rabo tsakanin iyalin sai ke cewa Allah wannan shine rabona, abin da zan iya a cikin abin da ni na mallaka, kuma Allah ka yafi abin da baka mallaka mun ba wanda ni ba zan iya ba, kai ne ka mallake shi subhanahu wataala. Dan haka dai abin da ake nufi kenan da wannan ayan, wallahu alam. Sannan akwai muhimmin nukta a nan wajen.
Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu, ko da yake an karanta fawahidatun din ma. To da yawa daga mutane suna ɗaukan ta'addud kawai shine su su aure. Kamar yadda muka ce, muka faɗi mu'adalar can cewa mutawassit ɗin shine mata biyu, akwai wanda gaba ɗaya ma baya da auren. Wani baya da auren ne ba domin baya so ba, domin ba zai iya ba. Saboda haka abin da ya dace da yawa daga masu hali, maimakon su su ta dagewa sai sun dinga ƙara aure, bayan sun ƙara auren Allah subhanahu wataala ya albarka cikin abin da suka aura, tare da wannan kuma su taimaka wa matasa wanda ba su da halin aure. Shi ma wani nau'i ne na ta'addud, wani nau'i ne na polygamy. Sai ka taimaki matashin da bai da halin aure kai masa aure. Shi ma kaga an yawaita aure kenan cikin al'umma. Shi kenan sai ya zama wane bai yi aure ba, sai ka taimake shi ka auratar da shi. Da yawa da ƙasashen Larabawa, Allah ya saka musu da alkhairi, za a ga attajiransu suna da wannan ɗabi'an, suna yin ƙoƙari su samar wa matasa. Misali, mutum a shekara zai ɗaura wa kansa, shi kenan zai samar wa matasa guda 100 da wajen zama da sana'a, abin yi, sannan kuma yi masu aure. To wannan gaskiya abu ne wanda yake da muhimmanci, mu ma masu hali a cikin mu su muhimmanta wannan janibin, zai taimaka ƙwarai matuƙa wajen rage fasadi a cikin ƙasa kuma da kawar da fushin Allah subhanahu wataala, don mun san abin da shi fasadi yake haifarwa na fushin Allah subhanahu wataala. Dalika adna Allah ta'ulu, ko da yake mafi yawan malamai sun fassara shi akan shine mafi dacewa da hana ku daga karkata. Watan ku karkata, ku zama kun yi rashin adalci, ko ku karkata akan ita wannan marainiyan ku yi mata rashin adalci, ko ku su kansu matan, idan kun auri mata fiye da ɗaya, ya zama kun karkata a ga ɗaya, kun bar ɗaya. To watan auren mace ɗaya adna Allah ta'ulu. Amma al-Imam Shafi'i, Allah ya kara masa yarda, ya fassara wani fassara daban. Yace zalika adna Allah ta'ulu, abin da yake nufi, yace watan shi wannan auren mace ɗaya ɗin shi ne mafi sauƙin abin da zai taimake ku ya hana ku yawan iyalin da zai kai zuwa ga ku rasa, ku yi nauyi, ku yi talauci, ku kasa ɗaukar nauyin iyalinku. Wallahu alam, wannan nukta ce muhimmiya ita ma da al-Imam Shafi'i ya isaranta, wanda yake ya saba da abin da da yawa suka fahimta, amma dai kauli ne daga cikin aqwal wanda yake muhimmi ne abin a duba shi ne. Wa atun nisa sadaqatihinna nihla.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Wa atun nisaa sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku baiwa mata saduqat ɗinsu, watan sadaƙinsu, nihla, watan kyauta daga Allah subhanahu wa ta'ala da ya basu. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan ransu ya daɗi da wani sashi daga ciki, suka ga cewa su suke so, suka ɗauka suka baku, to ku ci kuna masu jin daɗin abin da kuke ci, kuma yana mai sa muku cikakken lafiya a cikin cikinku. A nan malamai suka ce wannan khitab ɗin ana yi da waliyai ɗin ne, watan auliya ɗin matan, su bai wa matan sadakinsu idan an ba su, kada su zauna su ci masu sadaki. Idan an ba su duk abin da aka ba su, su ba su abin su. Wa atun nisa a sadaqatihin nihla. Wasu malamai suka ce a ana nufin su mazan ne su bai wa mata sadakin su. To amma za ka ce to me yasa aka ce nihla? An hali kuma an san cewa sadaki haƙƙi ne, me yasa ya zama atiya? Malamai suka ce abin da yasa saboda dukkan mut'an da ke cikin aure da namiji da mace duka suna samun wannan mut'a ɗin, amma kuma hikimar Allah subhanahu ta'ala da girmamawansa da mace da kasancewan ita mace an yi shallin Ɗinta. An bar namiji shine zai fita ya je ya nemi abin duniya a waje, shi zai je ya aiki, shi zai yi abubuwa da yawa, ita an aje ta waje ɗaya. To wannan dalilin aje ta waje ɗaya ɗin nan, a ɗauko ta a dawo da ita wani waje, a bar ta a wannan wajen, ba a bata dama ta tashi ta nema ma kanta ba, sai Allah subhanahu wataala ya ce to ku haɗa ku raba abin da kuke samu tare, dan haka ku bata wannan sadakin nata, wanda yake kamar yadda muka sani wajibi ne a sadaki a cikin aure, ko dai a ambace shi ko a jinkirta shi ko ya zama sadakul misli, wajibi ne dai babu aure idan ya zama babu sadaki. Ko da yake malamai sun yi safani akan mafi ƙarancin sa, to amma babu lokacin da zamu fassale wannan mas'alan, amma mas'ala ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma wanda da lokaci din da za a ga yanda watan fiqhun malamanmu, Allah ya ƙara musu yarda, irin su al-Imam Malik, wato yanda suke da zurfin fiqh, yanda ya istinbatul rubu dinar a matsayin mafi ƙarancin sadaki, duk da babu wani nasi kai tsaye karara da ya ce rubu dinar shine mafi ƙarancin sadaki, da dalilansa akan wannan, da kuma yanda hujjan masu ganin cewa komin kankantan abu za a iya bayarwa, su da kansu suka yi tahafut a cikin wasu masail, watan su da kansu suka sallama a wasu wurare cewa hakan ba zai yiwu ba saboda wasu dalilai. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan su da kansu suka san ransu suka zaɓa suka ba ku wani abu daga ciki, to ku karɓa. A nan fakuluhu, kamar yadda muka sani, abin da malamai ke ce malahul hitab ne, abin da dai ake nufi shine ku karɓa ku ci, domin an sani ba wai cin baki kadai ake nufi ba, ana nufin dai ku amfana da shi, kamar dai can innal ladina yakuluna amwalal yatama zulman ne inna ma yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Kaga yakuluna aka ce, amma an san duk sauran abubuwan nau'in amfani ko sarayarwa sun shiga cikin shi. Ko can idanu dai lis salati min yawmil jumu'ati fasawu ila zikrillahi wa zarul bai'a, wa zarul bai'a, kaga zarul bai'a kasuwanci aka ce a bari, amma baya nufin cewa kasuwanci kadai za a bari, duk sauran nau'o'in mu'amala wanda ba sallan ba a lokacin wajibi ne a bar su. Wannan dai sananne ne a wajen almajiran usulul fiqh. A fakulu hani'an mari'an, wata an ce hani'an shine abin da mutum zai ci ya ji daɗin abin a jikinsa. Mari'an kuma shine abin da mutum zai ci ya yi masa amfani a cikin jikinsa. Da yawa mutum zai ci a abu da daɗi, amma kuma abin cuta ne a jikinsa. Kamar da yadda zaka ga yanzu misali mutane suna son masu wasu nau'o'in cututtuka, Allah subhanahu wataala ya bamu lafiya gaba ɗaya, sai a hana su cin wasu nau'o'in abinci. Gashi bakinsu yana so, zuciyansu yana so, amma za a ce a'a ba za su ci ba saboda zai tayar musu da cuta. To kaga wannan abincin hani'un ne ghairu mari'in. Al-Imamu Ali karramallahu wajahu, Allah ya kara masa yarda, an ce ya taɓa wani istinbati mai muhimmanci daga wannan ayan kulu fakulu hani'an mari'an ɗin nan. An ce wani mutum ya zo baya da lafiya, yana fama da rashin lafiya, duk an nemi magani an rasa. Sai Sayyidina Ali ya ce masa, abin da za ka yi, ka je cikin sadakin iyalinka, taimaka kyautan wani kuɗi da san ranta, ka roƙe ta ta baka, in ta baka da san ranta, to ka je ka sai zuma, sai ka sami ruwan sama, in ruwan sama ya sauka, sai ka haɗa wannan zuman da ruwan sama, zuman da ka siya da kuɗin da ta baka, sai ka haɗa da ruwan sama, sai ka sha, za ka warke daga ciwonsa. Mutumin ya je ya yi haka kuwa duka yadda Sayyidina Ali ya faɗa masa, ya sha ya warke. Aka tambayi Sayyidina Ali, ya ce wallahi Qur'ani ya gani, saboda a Qur'ani ya ga Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an mubarakan, sai san cewa to akwai albarka cikin ruwan da yake sauka daga sama. A Qur'ani ya ga cewa zuma fihi shifa'un linnas, sai san cewa akwai waraka cikin zuma. A Qur'ani ya ga cewa Allah subhanahu wataala ya ce fa in ibna lakum an shay'in minhu nafsan fakulu wa hani'an mari'an. Saboda haka sai san akwai lafiya da albarka cikin duk kuɗin da iyali ne ta ba mai gidanta cikin sadakinta da son ranta ba tare da tilasci ba. Saboda haka sai aka yi amfani da wannan kuɗin don siyan wannan zuman a haɗa da wannan ruwan saman. Wallahu alam dai, wannan dai latifa ce, a ba yana nufin cewa a wadata daga zuwa wajen likita da wannan kaɗai ba, amma dai a latifa ce daga fiqhunsa, Allah ya ƙara masa yarda, daga Alƙur'ani mai girma. Za mu takaita haka nan saboda akwai wata nukta muhimmiya kafin tambayoyi da nake son ɗan yin ta'aliki gajere a kai, don mutane suna ta tambaya a kansa, suna ta magana a kai, kuma ina gani ya kamata a ƙara bayani a kansa. Shine matsalan sallan jam'i da juma'a a yanayin da ake ciki na wannan yanayi na COVID-19. Babu shakka a babbar majalisar fatuwa ta ƙasa ta Najeriya ta yi fatuwa a halin yanayin zaman gida, watan yanayin da doka ya hana mutane cakuɗa, ya hana mutane fita, to a wannan yanayin za a iya yin sallah a gida. Kuma a halin yanayin annoba wanda ba a san shi ba, ba a san ya yake yaɗuwa ba, kuma an tabbatar da yana yaɗuwa ta hanyar haɗuwan mutane da junansu, to a irin wannan yanayin za a iya nisantan juna a yi sallah a cikin gidaje. A majalisar fatuwa ta Najeriya bata saba da sauran manya-manyan majalisun fatuwa na duniya gaba ɗayansu a cikin wannan fatuwan ba. Balma alhamdulillahi a shugabannin wannan majalisun, babban shehinmu, shugaban babban majalisar fatuwa ta Najeriya, Maulana Sheikh Ibrahim Salih Hussaini, Allah ya kara masa lafiya, yana da alaka da dukkan shugabannin fatuwa, watan wanda ake ce ma muftun, shugabannin fatuwa na ƙasashen duniya. Kuma dukkan waɗannan abubuwan da suke faruwa suna bibiyan juna, suna aunawa, suna tuntuɓan masana lafiya, sannan su auna maganganun da masana lafiya ke ba su da takarir ɗin da ake fitarwa kafin suna dukkan ƙasashe, ƙasan Saudi Arabia, ƙasan Abu Dhabi, Abdullah bin Bayya, ƙasan Masar, ƙasan dukkan Maghrib, Morocco, duk ƙasashen musulunci da suke da manyan majalisun fatawa. Dama suna da babban majalisa na fatawa na duniya wanda take tara waɗannan shugabannin fatawa na duniya ɗin, suna haɗuwa suna dudduba abubuwa. Suna da babban majalisa da ake cewa majalisun hukama'i muslimin da sauransu dai, wanda duka suke duba irin waɗannan abubuwan. To suna cikin tuntuɓan junansu kullum domin auna abubuwan da ke fara, domin wannan zahira ce ta duniya gaba ɗaya, ba zahira ce da take banta da wani gari shi kaɗai ko wani ƙasa ko wata ƙasa ita kaɗai ba. To amma idan ya zama an sami fahimtar cewa to lallai wannan cutan ga yanda yake yaɗuwa, kuma an cire doka na kai da kawowa akan garuruwa, ya zama mutane za su iya kai da kawowansu. Kuma wannan cutan an gane cewa idan mutane suka sanya face mask, idan mutane suka sanitizing hannunsu, idan mutane suka nisanci junansu wajen sallah, idan aka yi disinfecting wajen ibada bayan an gama, an gane cewa zai takaita ƙwarai koko zai hana ma yoyuwan ɗaukan wannan cutan. To wannan fatawar ba ita ce fatawar da malamai suka yi ba. Wannan kuma wata matsala ce sabuwa wanda in Allah ya yarda muna sa ran babu jimawa za a ba mu fatawa a kanta don mutane su san makomansu, domin kowa yana cikin damuwa da halin da ake ciki. Amma fatawar da suka yi fatawa ce akan wancan yanayi na farko, yanayi na lockdown, yanayi na an rufe garuruwa babu kaiwa da kawowa, yanayi na babu fita gaba ɗaya, yanayi na bayyanan cuta ba a san hanyoyin wiƙaya, hanyoyin kare kai daga shi ba. To a wannan yanayin kuma an san cewa cuta ne mai yaɗuwa ta hanyar mutane, amma ba a san ya yake yaɗuwan ba, a gama sani ba. To a wannan yanayin za a iya fatawa, ko mun sani dama fatawa tana canzawa gwargwadon zamani, gwargwadon waje, gwargwadon yanayi. Saboda haka wannan sabon yanayi ne, kuma in Allah ya yarda muna sa ran ba da jimawa ba za mu ji fatawan da ya dace da wannan sabon yanayin daga wajen su. Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara taimakon mu, Allah ya gaggauta kawar mana da wannan fitina. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana komawan mu zuwa masallacen mu da wuraren ibadan mu cikin gaggawa. Allah ya ƙara taimako. Za mu bar abin da ya rage kuma dan ragowar tambayoyi insha Allah.
Na akramakumullah, tambaya ta farko yanayi ne akan hukuncin autopsy domin gane abin da ya kashe wanda ya rasu a musulunci.
Wato amfani da nau'o'in bincike, kamar a zo ana a cire wani sashin jikin ɗan adam a je a yi bincike a kan shi, wanda suke ce ma autopsy kamar yadda aka faɗi. Duka abubuwa ne wanda idan da buƙatan haka na darura, shari'a ta yadda da shi, duk da ba za ta gina hukunci akan wannan ba. Watan wannan suna nan a matsayin ammara, watan abubuwan da za a iya shiryuwa da su don isa zuwa ga hukunci, amma ba za a dogara da su istiklalan a samar da hukunci na shari'a ba. Shari'a tana da hanyoyin da take tabbatar da hukunci, ko da a zahiri za a ga cewa wannan abin ko ya fi tabbatarwa. Misali zan bayar, a shari'a ba za ta dogara da DNA a yi ma mutum haddin zina ba. Duk da kaga tabbacin DNA kila ya fi tabbacin mutane da za su gani da idanunsu. To amma shari'a abin da ta aje kenan, ga yanda ta aje hukuncin, saboda haka ba za a ce a'a ai tun daga wani hanya na zamani da ya zo, amma za a iya amfani da DNA don ya taimaka cikin wasu abubuwa, watan za su iya taimakawa, za su zama mu'inat, za su zama ammarat, za su zama mukammilat, amma ba za su zama abin da za a dogara da su istiklalan wajen tabbatar da hukunci ba. A wallahu alam. Haka shi ma autopsy din, duk da Allah subhanahu wataala ya girmama jikin ɗan adam, Allah subhanahu wataala ya hana, ya yi umarni da mutunta jikin ɗan adam, babu laifi in ya zama don manufa ne na ilimi, watan ana son a riski wasu abubuwa da ba a sani ba, kamar masu bincike don su yi amfani da wannan. Kamar yanzu wannan cutar na COVID-19, za a yi bincike, misali nake yi, don a gane shi, sai a yi amfani da wannan abin da aka isa zuwa gare shi na ilimi domin kiyaye rayuwan dubban ɗaruruwa ko miliyoyin rayayyu. To wannan kaga abu ne mai amfani kuma kare cuta ne ga al'umma. Malamai suna ganin cewa babu laifi a wannan haddin, amma in ya zama ya koma wasa da jikin ɗan adam, ko ya koma ma ana cire wani sashi dan a siyar, ana cinikin shi da sauransu, to wannan gaba ɗaya shari'a ba ta yadda da shi ba. Wallahu alam. Za mu haƙura haka nan da abin da ya samu. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma inna nas'aluka al-huda wal jannata wa na'udhu bika من السخط من النار والسخط يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.